Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Dadi yake yi wa Abban magana, inda yake ce masa, "Ka duba fa auren nan da na yi wa Fodiyo da Ummu Kulsum sai da na sanar masa, duk da na isa da shi, amma na fita haƙƙin yaron nan, ya kuma ce min ya karɓa. Ka tuna ko ɗaurin auren nan zamewa ya yaƙi zuwansa, na kuma bar shi, duk dan dai a zauna lafiya, na kuma karya ‘'yancina na ɗauki yarinyar da kaina na kai masa har inda yake, ya kuma nuna min ya amsa hannu biyu, amma saboda bani da daraja a idonsu shine ita ta saka shi ya sake ta." Alhaji Mahmud, ban katse ka ba, amma dai kar mu yi zargin ita ɗin ce, ‘'ya'ya ne na yanzu ka haife su baka haifi halinsu ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Murmushi Dad ya mai ciwo. Alhaji Abubakar, Jamila ita ce ta saka shi ya sake ta, duk da dai shi ya ƙi sanar min gaskiyar abin da ya faru. Amma ni na bibiyi komai, na ji yanda yake. Fodiyo yana da wani hali na shanye damuwa komai ƙuntata shi da za ta yi. Ni kaina ba kasafai nake fuskantar damuwarsa ba kai tsaye, sai na nutsu a kan lamarinsa. Sannan ka ga maganar sakin nan, ko da za ta kashe shi a rai ba zai faɗa min ba ainihin abin da ya faru da bakinsa. Ba komai zai sa shi yin shirin ba, sai dan kar mahaifiyarsa ta yi baƙi a idona. Wannan ne yasa na biyo masa ta bayan gida, ai na sake ta ne a gaban shi, kuma da na yi alƙawarin yadda ta sa ya saki Ummu Kulsum, ita ma sai ta ɗanɗani wannan taban, ta ji inda daɗi. Kar ka ɗauka Ummu ce kawai ke fuskantar wannan baƙin halin na Hajiya Jamila. Yanzu haka matar Amir cikin wannan ƙangin take, yarinyar san ba sa sakewa a gabanta. Shi Fodiyo zai iya mata kawaici ne, amma Amir bai iya ba, saboda kaf halayyarsa irin tata ce. Shi yasa ma bata isa saka shi rabuwa da matar shi ba, ko kuntata mata. Na rasa wannan wani irin banzan kishi ne. Ita wane ne ya sanya mata ido a nata lokacin? Sannan ita ma fa tana da 'ya'yan matan a gidan wasu. Rayuwar da Dalila ta yi a gidan miji kaɗai bata isa zame mata izina ba ashe? Ka bar su Alhaji Abubakar. Sai Fodiyo ya magantu, da bakinsa ya sanar min me ya faru sannan. Sam dai abin bai yi daɗi ba, sannan bata kyauta ba ita kam, don wannan rayuwa ce irin ta jahilci. Duk son ka da ɗanka, dole ne ka bar shi ya yi aure, tunda ba kai ne za ka aure shi ba. Amma don Allah ka yi haƙuri mu koma, komai fa ya barkice fiye da tunaninka wallahi. Ka bar ni kawai a nan Alhaji Abubakar, sai sa gaji su daidaita ni. Dan Allah kar mu yi jayayya da kai Alhaji Mahmud, mu je koma me za a yi sai a yi shi a can. Ba dan Dad ya so ba suka kimtsa suka dawo Kedi a ranar. Duk da ya iske dukkan iyalan nasa a gida, bai kalli kowa ba ya shige ɗakinsa ya share su. Har washe gari ba su sake ganin sa ba, sai da rana da Abba ya kuma zuwa gidan ne ya lallaɓa shi ya fito falo da ƙyar. Babu abin da su Antina suke yi sai kuka da roƙonsa akan ya yi haƙuri ya mai da mahaifiyarsu. Ita ma kanta hawayen take, dan ta ma kasa zuwa gidansu ta sanar. Amma Abba ya je ya musu bayanin duk abin da ke faruwa akan lamarin. Sun kuma ce babu abin da ya dame su. Dad ya yi musu daidai da hukuncinsa. Dama saki ukun ya yi mata lokaci ɗaya. Gyaran murya Dad ya yi, fuskarsa a matuƙar ɗaure, ya sauke kallonsa akan ya Aman da tun da ya shigo falon kansa a sunkuye yake shi kam. Duk ya zabge a tsaye, sai haske da ya ƙara yi yayi fayau. Kai, kai, da kai zan fara, kamar yadda muka yi da kai a shekaru 5 da wasu watanni da suka shige, yanzu su ma shine zan maimaita. In har wannan matsalar kana buƙatar ganin ƙarshen ta, to fa ka sanar min dalilinka da kuma ainihin abin da ya faru da har ya saka ka sakin Ummu Kulsum. In ba haka ba kuwa, hankalin Mamsi ya kuma matuƙar tashi. Sai zufa take zabgawa duk da kuwa AC na aiki a falon. Ta raba hankalinta biyu wajen kallon Alhaji Mahmud da kuma Bodiyo. Har yanzu kan ya Amana a ƙasa yake, sai da ya ja kusan minti 1 sannan ya ɗago ya kalli Dad. Idanuwansa sun yi jajir matuƙa gaya. Jijiyoyin kansa kam sun yi ruɗu-ruɗu.
Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Dad, ka gafarce ni, a duk duniya ina ƙaunar abu biyu, a duk duniya ina ƙaunar abu biyu, a duk duniya ina ƙaunar abu biyu fiye da kaina. Ina girmama abu biyu fiye da buƙatuna. Zan iya sadaukar da komai na saboda abu biyu kuma. Ba komai ba ne abun nan guda biyu, Dad, sai kai da Momsi. Kamar yadda na roƙe ka da farko, Dad, akan ka bar maganan nan, a yanzu ma ina ƙara roƙonka. Don girman Allah a bar maganan nan. Ka ɗauka ƙaddara ce kawai ta katse igiyar aurena da ita." Ya ƙare magana da dafe kansa da yake jin ya masa nauyi kamar zai tsage gida biyu. Murmushin takaici Dad yayi yana miƙewa. "Kamar yadda ban canja ba a shekaru 6 da suka shuɗe, a yau ma ba zan canja ba, Fodiyo. Daga yau in har ka kuma bibiyar Ummu Kulsum." Alhaji Mahmud, Alhaji Mahmud, kar ka ƙarasa don Allah. Abu da ke shigowa shi da Ummi ya faɗa da sauri. Kallonsa Dad yayi ya ɗauke kai. Ko da ban ƙarasa ba, ya tabbata ne masa katanga da ita har abada. Dad ya magana yana hayewa samansa. Da kallo duk suka bi shi har Fodiyo da ke jin falon na fara juya masa. Miƙewa ya dafe da kansa yana haɗa hanya tamkar mashayin giya. Ƙarar zubewa a wajen ce ta maida hankalin kowa na falon kansa a matuƙar tashin hankali. Duk yanda za a misalta halin duk yanda za a misalta halin da waɗannan ahali suka tsinci kansu a ɗan tsakanin nan, ɓata lokaci. Kowannensu hankalinsa a matuƙar tashe yake, musamman yau da har kowa ya iya shaida damuwar ya Aman ƙuru-ƙuru a kan fuskarsa. Sai dai fa ba za ka taɓa iya fahimtar yanayin Dad ba. Yana daidai kai da kawowa shi da Abba da Attahir a ƙofar ɗakin da aka ba ya Aman taimakon gaggawa. Dakta ɗin da ke tare da shi ne ya fito daga ɗakin da aka kai shi, nurses biyu na biye da shi. Momsi da ke ta kuka ta saurin tasowa tana tambayar dakta ɗin ya jikinsa. Cike da tausayawa ya kalle ta, kafin ya ɗauke kansa yana sauke numfashi. "Hajiya, sai dai addu'a kawai, ita yake buƙata." Ya ƙare maganar da barin wajen. Zubewa Mamsi ta yi a ƙasa tana kuka, su Antina suka riƙe ta da ba ta haƙuri, su ma suna hawayen, sai dai sam ta ƙi yin shiru, da alama ma ta fara fita hayyacinta. Abba ne ya matso yana ba ta baki da mata nasiha akan ta masa addu'a ba wai kuka ba. Kallo ɗaya Dad ya yi musu ya ɗauke kansa. Sai ma ya fice ya bar wajen gaba ɗaya. Ganin dare ya fara jan Aman bai farfaɗo ba, Abba ya ce su Mamsi su tafi gida haka, a bar masafiya kuma. Dagewa Mamsi ta akan ita dai a barta ta kwana da shi. Abba ne ya ta lallashinta akan ta yi haƙuri, ba zai yiwu mace ta yi jinyar namiji ba. Ba don taso ba suka tafi, aka bar Abba da Dad da Attahir, Zaid, Amir a asibitin. Su ma duk sai Attahir ya ce su je gida shi zai kwana. Kusan 12 suka tafi har Attahir ɗin, dan shi ma zai canjo kaya ya ɗauko abin da zai iya buƙata. Abba da Attahir da Zaid a tare suka dawo gida. Su Ummu Kulsum suna falo zaune, kowa da hidimar da yake. Sai ɗazun ta ji an ce Aman bai da lafiya, amma bata maida kai akan zancen ba, dan a halin yanzu ko sunansa ba ta ƙaunar a ambata mata. Ummi ta ce, "Alhaji, yaya jikin Aman ɗin?" Zama Abba yana faɗin, "To, da sauƙi za a ce ummin su, sai dai fa gaskiya yaron nan yana bani tausayi, dan yana jin jiki matuƙa, ni har ma na rasa yadda zan fassara al'amarin. Ni har ma na rasa yadda zan fassara al'amarin." Ya salam, Allah ya warware komai cikin sauƙi to. Ya farfaɗo? Allah ya warware komai cikin sauƙi to. Ya farfaɗo ko? A'a, har yanzu dai bai farfaɗo ba. Amma dakto ya ce babu damuwa a rashin farfaɗowar tashi. Shi yasa muka taho, jininsa ne ya mugun hawa sosai. Ya Allah, ɗan yaro da shi ko iyalan ma bai ajiye ba, ɗan yaro da shi ko iyalan ma ba a ajiye da nisan zango ba a ce hawan jini? Cikin sauƙin ajiyar zuciya Attahir ya ce, "Ai Ajiwa ya daɗe da hawan jini, Ummi. Shi mutum ne da in har kika iya fahimtar damuwarsa a fuska, to lallai abu ya kai matuƙar tuƙewa a gare shi. Duk abin da kuma za a cuta ma wani, duk abin da kuma za a cutar ma wani ya ga yana da ƙarfi zai iya kare shi, to lallai zai shiga ko da shi zai ci. Shi yasa ko a lokacin da ya ce min ya saki Ummu Kulsum, na sha mamaki matuƙa, dan ban taɓa kawo hakan a raina ba wallahi. Abubuwan da yake saka ma ransa su ne suka haddasa masa ciwon. Gashi da ma shi ba mai son yawan magana ba ne." Ummi ta ce, "Babu abin da ya fi ƙarfin ƙaddara a Attahir, tunda har Allah ya ƙaddara sai igiyar auren ta tsinke, babu wani mai hanawa. Babu mai hana hakan ko da su a karan kansu ne. Irin masu halayyar Aman a wannan zamanin ƙalilan ne su ba da farin cikin su don wani ya yi. Allah ya bashi lafiya da dukkan sauran musulmai. Amma san abin bai yi daɗi ba wallahi." Miƙewa Attahir ya zuwa sashen su, duk abin da za su iya buƙata ya ɗauka ya koma asibiti. Aman bai farka ba sai washe gari da hantsi.
Zuwa lokacin duk su Momsi sun koma asibitin, su ma su Ummu da Maman Ahmad da Bili da Ummi duk suna can. Attahir ya fito ya kira doctor, suka koma ɗakin tare. Dukkanin taimakon da ya dace a bashi, shi aka bashi. Ba a bar kowa ya shiga ba sai Abba da Dad, su ma kuma ba su daɗe ba suka fito. Sai ko Mamsi da ta saka musu kuka, ita ma an bar ta ta leƙa shi na 'yan mintuna. Mamsi sai ƙara kallon Ummu Kulsum take tana mamaki. Ko a mafarki aka ce mata yarinyar da ta yi aikatau a gidansu ce, sai ta ƙaryata ta ce shirmen mafarki ne. Lallai ta cutar da ɗanta, don ko Aman yana da laifi, ta fi shi. Ita ce ta yi ta cusa masa ƙin Ummu Kulsum a zuciya ta hanyoyi da dama bisa ga shawarwarin 'yar uwarta. Ashe bata san ɗanta take mazagon ƙasa ba, wanda kuma take ganin sun fi ƙarfi yau ita ce ta zama musu wutsiyar raƙumi. Hawaye masu ɗumi suka biyo kumatunta, ta sa bakin gyalenta ta share. Gaba ɗaya ta kasa ɗauke idonta a kowane motsi na Ummu Kulsum. Haka ma su Amir sai kallon Ummu suke, kowa yana saƙa abin da ya zo masa a rai. Yayin da ko Ummu Kulsum ta ɗauke wa kowa kai a cikinsu. Bayan gaisuwa bata kuma kallon kowa ba sai yaran Antinos. Ganin ma kallon ya mata yawa, ta miƙe ta nufi ficewa, ta jira su a waje. Lokacin da su Maman Ahmad suka fito domin tafiya gida, hararta suka ta yi akan abin, amma sam sai ta ƙi kallon kowa. Sai da aka je gida kowa ke mata faɗa akan kar ta sake yin irin haka. Babu mai matsa mata akan Aman, amma game da lalura da yake ciki, ta bar nuna halin ko in kula gaban 'yan uwansa ko dan darajar Dad. Ta gamsu da wannan maganar, don haka ko a washe gari ma da suka je, bayan ta gaishe da Dad ta gaida Mamsi da su Antinas. Yau dai an bar su sun shiga, sai dai fa shine ba kowa ya fahimta ba, saboda baya jin daɗin jikinsa, ba kuma ya son hayaniya kwata-kwata. A kwana na uku da kwanciyar Aman a asibiti suka koma Lagos saboda makarantar Ummu Kulsum da Ahmad. Amma shi Attahir sun bar shi a nan, duk da haushin Aman da yake ji, ba zai iya tsallakewa ya bar shi a cikin wannan halin ba. Ko ajiyar nan tashi da yake yana ba shi dukkan kulawa, sai dai baya masa irin kaffa-kaffa ɗin nan ta da tsokana sam. Sai da su Ummu Kulsum suka biya ta asibitin su ma, sai dai fa sam ita ba a son ranta ba. Ko zuwan kullum ɗin nan da suke yi, tana kyautata zaton bai ma taɓa ganin. Yau ma sai da Ummi ta mata jan ido. Yau ma sai da Ummi ta mata jan ido, amma har da hawayenta na haushi. A lokacin da suka je ma barci, tun da ya sallar asuba ya koma barci. Hakan ya sa ko ma shiga ba har sun yi niyyar tafiya, sai Attahir da ya fito daga ɗakin da Aman ke kwance, ya dakatar da su ta hanyar faɗin su shigo, Aman ɗin ya tashi. Ji ta tamkar ta rusa kuka. Amma yaya za ta yi? Dole ta dawo da baya, tana kuma ɓata fuska suka shiga. Zaune yake a saman gadon, an saka masa filo ya jingina, ya ɗan rame ba laifi, amma sai ya kuma haske da yin fayau a fuska. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci lallai baya jin daɗi. Amir da ke haɗa masa tea ya ɗago tare da miƙa ma Attahir, dan in har ba shi ya bashi ba baya sha. Tunda suka shigo, kallo ɗaya ya musu ya ɗauke idanuwansa. Bili da Maman Ahmad suka matso suka gaishe shi da masa yaji. Murya can ƙasan maƙoshi ya amsa, ba tare da ya kalli kowa ba. Da hannu Bili ta zunguri Ummu Kulsum da bata ce komai ba. Attahir ma ya dalla mata harara. Ta san menene laifinta, don haka ta kumburo baki tana faɗin, "Ya jiki?" Bai amsa ba sai idanuwansa da suka canza launi, ya ɗan ɗago ya kalle ta. Caraf suka haɗa ido, ta yi saurin janye nata tana hararsa. Lumshe nasa idon yayi a hankali yana kuma haɗe fuska. Babu wanda ya sake magana a ɗakin. Aman yana ta shan tea ɗinsa a hankali. Attahir da ke zaune gefensa yana ɓalla masa magunguna. Da alama jira yake ya gama ya bashi ya sha. Wayar Ummu Kulsum ce ta yi ringing, ta lalubo ta a handbag tana duba. Wani lallausan murmushi ta saki ganin Umar ɗin. Aman da ke kallon ta ta gefen ido ba tare da wani zai iya fahimta hakan ba. Ya cije haƙoransa ta cikin baki. Haka kawai ya ji zafin murmushin nata saboda zargin namiji ne ya kira ta. "Hello Umar," ta faɗa tana ficewa daga ɗakin gaba ɗaya. Su duka da kallo suka bi ta banda Attahir da Aman da baka isa fahimtar yana kallon nata ba. Tea ɗin hannunsa ya miƙa ma Attahir, alamar ya ƙoshi. Da mamaki Attahir ya ce, "Wai kana nufin ka ƙoshi?" Fuska ya ɗan yatsuna ya ɗaga masa kai ba tare da ya ce uffam ba. Ya kai hannunsa ya ɗibi maganin da Attahir ɗin ya ajiye masa. Amir ya yi saurin miƙa masa ruwa da ya kalla. Sai da ya gama shan maganin sannan su Maman Ahmad suka yi masa sallama tare da addu'ar samun sauƙi mai ɗorewa suka fice. Limshe idanuwan zuciyarsa a matuƙar saɓanin iyayensa da suka samu kansu cikin babbar saɓanin da iyayensa suka samu a kansa shine babban matsalarsa a duk yanda ya so kauce ma hakan bai tsallake ba. Ya haɗiye abin da ya tokare maƙoshinsa da ƙyar. Gaba ɗaya ji yake rayuwar ta daina masa daɗi. Babu abin da ke saka shi farin ciki a yanzu. Bayan kwana 3 da komawar su Ummu Kulsum Lagos, aka sallame Aman ya koma gida.
Abin da ya kuma saka shi cikin ƙuncin barin Momsi gidan. Ƙiri da muzu Dad ya ce ba za ta zauna masa a gida ba. Duk roƙon da 'ya'yan suke masa ya ƙi sauraron kowa. Wannan yasa duk suka kasa komawa gidajen auren. Ga jarumin gidan da kan iya tunkarar Dad ɗin shi ma ya yi laushi, dan Dad ɗin ya ma fi jin zafinsa fiye da kowa. A haka aka cinye kwanaki 2. Dole a ranar Lahadin da za ta zagayo kwana 8 da faruwar abun, Aman da Attahir suka shirya suka koma Lagos wajen aiki. Komai ya kuma canjawa a gare su. ‘Yar magana ɗaya biyu ma da yake yi a da yanzu ta gagare shi kwata-kwata. Bayan ya gama kintsawa ya nufi sashen Dad. A falo ya iske shi zaune yana shan furar da Antinas ta haɗa masa. Ya ma Aman kallo ɗaya ya ɗauke kansa. Shi ma kansa a ƙasa ya je gabansa ya zauna. Dad, barka da hantsi. Barka. Kawai Dad ya ce ya ɗauke kansa. Shiru ne ya biyo baya. Ga magana cike da ran Aman, amma bakinsa ya kasa furtawa. Sai da ya ga Dad zai miƙe ne ya ce, Dad, ka gafarce ni, ni mai laifi ne a gare ka tabbas. Sai dai wallahi ban aikata ba ne don nuna maka baka isa da ni ba. In har haƙura da ita da kace na yi ne zai sa ka da Momsi gidan nan, na ɗaukan maka alƙawari, na haƙura da ita insha Allah, kuma ba zan sake bibiyar rayuwarta ba. Na yarda cewa ƙaddara ce ta haɗa mu, ita ce kuma ta raba mu. Sake jin zan iya zama da ita da barinta a yanzu kuma na amshe shi matsayin jarrabawa. Dan Allah Dad, ka dawo da mu. Ci gaba da tafiya Dad ya bai ce uffan ba, sai da ya je gab da shiga ƙofar bedroom ɗinsa ya tsaya. In har ka nisanci Ummu Kulsum kamar yadda kai alƙawari, to tabbas kai ma za ka samu yadda kake so ga mahaifiyarka. Zan saka dukkan idanu a kanka kuma. Yana gama faɗin haka ya shige abinsa. Ya Aman ya sauke wannan nauyin numfashi, sannan ya miƙe ya fito. Ko da ‘'yan uwansa suka rako shi har mota, bakinsa bai saba da kowa ba, sai hannu da ya iya ɗaga musu kawai. A ranar suka dawo Legas shi da Attahir, tun da ya dawo kuma bai haɗu da Ummu Kulsum ba. Duk wata hanyar da za ta haɗa su kowanne ya toshe tsakaninsa da shi. Shi yana yin komai ne bisa umarnin mahaifinsa, ita kuma tana yi ne don ba ta son ganinsa sam. A yanzu haka ta ba ma Umar damar turo iyayensa gidansu. Ajiwa, wai ba za ka cire abin nan a ranka ba don Allah? Kusan wata 2 kenan sai zabgewa kake a tsaye, kana kallon kanka a madubi kuwa? Numfashi ya sauke kaɗan yana lumshe idanuwansa, ya kai hannu kaɗan ya shafi gidansa. Attahir kenan, kai ne kake min kallon mai damuwa, amma fa ni bana tare da kowace irin damuwa a raina a halin Momsi ta koma las, to me kuma zan sa a raina? Murmushi Attahir yana faɗin, haka ne Ajiwa, amma sam ka ƙi sakin ranka. Dan murmushi ya yana mai da idanuwansa ya lumshe ba tare da ya ƙara cewa uffa. Shi ma Attahir sai ya saki zancen kawai ya kamo wani. A ƙarshen wannan satin Attahir ya shirya zuwa Kaduna na kwana ɗaya, kai tsaye gidan su Aman ya sauka. Ya yi farin ciki ganin Momsi ta dawo, sai dai fa da alama har yanzu akwai damuwa, don a yanayin da ya ganta kawai ya isa bashi wannan amsar. Komai nata sukuku take yin sa, sam babu walwala a tare da ita. Haka ma su Basam da ke bayan sun gaisa da Momsi ne ya tambaye ta Dad ba. Cikin ɗan yaƙe ta ce, Attahir yana baya zaune, ka je can ka same shi. Har Attahir ya miƙe, Momsi ta dakatar da shi. Attahir, yaya jikin ɗan uwan naka? Na san daurewa kawai Fodiyo ke yi. Har abada ba zan yafe ma kaina ba in har wannan damuwar ta kai Fodiyo ƙasa Attahir. Hawaye masu zafi suka gangaro a kumatun. Sosai tsoro ya kama Attahir, ya rikice da bata haƙuri. Attahir, babu wani abin da zai tsayar da waɗannan hawayen nawa a irin wannan lokacin. Don girman Allah Attahir, ka roƙi Ummu Kulsum ta yi haƙuri ta koma wa Fodiyo. Wallahi na tabbata yana son ta. Amincewar ta ce kawai za ta saka abban Fodiyo janye katangar da ya ma Fodiyo da ita. Wallahi Attahir, a yanda nake ji yanzu zan iya haƙura da nawa auren in har abban Fodiyo zai amince Ummu Kulsum ta dawo. Kan Attahir a ƙasa, idanuwansa ya jajir, ya ɗago ya kalli Momsi. Momsi, ki bar faɗar haka, mu ci gaba da addu'a, insha Allahu komai zai daidaita. Allah ya daidaita Attahir, sannan ka bani lambar Ummu Kulsum. Oke, gata, ya faɗa yana danna wayarsa, sai da ya faɗa mata ta saka, sannan ya fice zuwa wajen Dad. A'a, Attahir ne a gidan namu? Eh Dad, ni ne, mun same ku lafiya? Lafiya lau Attahiru, ya aikin naku da iyali, ina kuma ɗiyata Ummu Kulsum? Alhamdulillah Dad, Ummu Kulsum na lafiya, yanzu ma a kanta na zo wajenka. To me ke faruwa? Kai Attahir ya sosa yana kuma sun kuyar da kansa. Dad, ka gafarce ni, na san ka mana katanga da wannan maganar, sai dai halin da ɗan uwana yake.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.